Asalin abin da ya sa Ali Nuhu ya maka Hannatu Bashir a kotu. A jiya Juma'a ne dai wani rikici ya kunno kai a masana'antar Kannywood tsakanin fitaccen jarumi kuma jigo a masana'antar wato Ali Nuhu da jaruma kuma mai shirya fina-finai wato Hannatu Bashir wadda ake kira Hanan. To Hanan dai kamar yadda kowa ya sani jaruma ce ita a masana'antar Kannywood, amma ta fi ƙarfi a ɓangaren shirya fina-finai, wato tana daga cikin mata masu shirya fina-finai a Kannywood. To kasancewar Hanan mai shirya fina-finai ce, sai ta shirya wani fim wanda ta sa Ali Nuhu a ciki. To shi dai dama kowane fim akan ɗauki wasu kwanaki ana shiryawa. Wani fim ɗin ma har yakan kai wata guda ana shiryawa, wani ma sama da haka. Sannan kuma kowane jarumi akan ware masa lokacin da zai fito a ɗauki ɓangarensa, musamman ma idan jarumin yana da fitowa da yawa a cikin fim ɗin. To haka dai jarumi Ali Nuhu ya karɓi wannan aiki na Hanan ya amince cewa zai yi, saboda haka sai aka saka ranar da zai fito a ɗauki ɓangarensa. To sai kuma aka samu wani akasi a wannan rana da aka shirya Ali Nuhu zai fito a ɗauki ɓangarensa a fim ɗin Hanan, sai wata tafiya ta kama shi zuwa Abuja, wanda hakan ya sa ɗaukar ɓangaren Ali Nuhu a fim ɗin bai yiwu ba a ranar. To daga nan ne kuma sai aka haƙura da ɗaukar ɓangaren Ali Nuhu a ranar, inda aka sake saka wata ranar ta daban a karo na biyu wadda zai fito a ɗauki ɓangaren nasa. To kasancewar kuma uzurin da ya kai Ali Nuhu Abuja bai kammala shi da wuri ba, sai ya kasance ranar da aka sake sakawa ɗin wanda zai zo a ɗauki ɓangaren nasa, sai ya zo daidai ranar da zai dawo daga Abuja, wanda hakan ya sa Ali Nuhu ya ƙara gaya wa Hanan cewa ko da ya dawo ma ba zai iya fitowa wannan aikin nata ba saboda halin gajiya. Inda a daidai wannan gaba Ali Nuhu ya sake gaya wa Hanan cewa sai dai a sake saka wata ranar a karo na uku, wanda a nan ne kuma Hanan ta zuciya ta kufula ta kuma fusata har ta tura wa Ali Nuhun saƙon text message mai zafin gaske. Sai dai abin da Hanan ɗin ta gaya wa Ali Nuhu a text message ɗin shi ma ya fusata shi, inda shi ma daga nan ya mayar mata da zazzafan martani. To yanzu kuma bari mu turo muku yadda aka yi ruwan bama-baman kalmomi tsakanin Ali Nuhu da Hannatu Bashir, wato saƙonnin da suka tura wa junansu. Hannatun ce kuma ta fara tura wa Ali Nuhu saƙon akan abubuwan da suka faru, inda ta ce masa: Salam, gaskiya baka yi min adalci ba, amma ba komai. Aikina tun watan da ya wuce na niyyar yi, muka yi magana da Alolo, ya ce ka ce kana aiki, mu bari ka gama. Na ce ba matsala, ka faɗi lokacin da ya yi maka. Ya ce min ka ce 10 ga wata. Sau uku na tambaye shi, 10 ga watan ya yi? Ya ce eh. Jiya na tambaye shi ya maganar zuwanka? Ya ce yau za ka dawo ba matsala. Idan ka dawo yau mu bari sai gobe mu yi ɓangarenka. Yau kuma na ce mishi ya maganar goben? Ya ce min baka dawo ba sai gobe. Na ce ya ce maka idan ka dawo goben za mu yi ɓangarenka, saboda idan ya wuce goben akwai matsala. Ya ce shi ma ka ce ba za ka samu damar yi goben ba. To ba matsala, na haƙura, kuma insha Allahu fim ko kyauta za ka yi min ba zan sake saka ka ba in Allah ya yarda. Daga nan kamar yadda kuke gani sai Ali Nuhu ya tambayi Hanan cewa mene yi miki haka da zaki turo min irin wannan saƙon? Tunda haka kika zaɓa, wallahi sai na ɗau matakin hukuma akan wannan cin mutuncin, dan ban ga abin da na yi miki da na cancanci irin wannan cin mutuncin ba. Me ya dame ni da wani fim ɗinki da har kike tunanin in an yi fim ɗinki wata tsiya ne fim ɗin? Albarkacin Alolo kika ci har in kalli fim irin naki, wai har kina ba da wani umarni in ya wuce gobe akwai matsala. Za ki yi bayanin kuɗin da kika bani ko agreement ɗin da kika yi da ni da har sa kika yi min wannan rubutun, wallahi akwai hukuma ai. Sai ita ma Hanan ta mayar da martani ta ce ba matsala, ina nan ina jiran hukumar, ba sai an wahala ba, ana kira na zan zo. Kuma wallahi ni ba daraja Alolo na ci ba, domin kai da kake ganin kanka a wani baka taɓa yi min dalilin ₦5 ba, amma ni kuma na sha yi maka. Kaga kuwa na wuce ka ce min wace ce ni ko kuma zan ci darajar wani. Wai hukuma, to ba matsala ina jira. Sai shi ma Ali Nuhu ya gaya wa Hanan cewa ni kika wa dalilin naira? Roƙon da kike a taimaka a yi featuring a waƙa shine dalilin naira? Lalle kam kin tabbatar min da wace ce ke yanzu, amma za ki gane hukumar ba ƙarya ba ce. Sai Hanan ta sake gaya wa Ali Nuhu cewa to ina jira. Sai shi ma ya kuma dawowa ya ce ka ga mara kunya? Ya yi kyau, wallahi sai kin ga ƙarshen rashin kunyar wannan karan. Daga ƙarshe sai Hanan ta gaya wa Ali Nuhu cewa to ba matsala ina jira. To.
To kwatsam kuma ana cikin ɗaukar aikin wani fim sai ga sammaci daga kotu zuwa ga Hanan, wato kotun da ke zamanta a unguwar No Man's Land da ke Kano, inda ake neman ta ta gurfana a gaban kotun ranar Talata mai zuwa, 18 ga wannan watan da muke ciki na Oktoba. Kuma mun samu wannan saƙonnin text message ɗin ne da yawa kana tsakanin Hanan da Ali Nuhu a shafin Freedom Radio Kano. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa domin samun ingantattun labarai a koda yaushe. Mun gode.